8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Faruk Yabo.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau da fatar an waye gari lafiya, ga kanan labarai. A Najeriya an yi jana'izar mutane 162 da wato aka kashe, 'yan ta'adda suka kashe a jihar Kwara. Matatar mai ta Dangote ta kulla yarjejeniyar kasuwanci ta musamman da ƙasar Kamaru. Amurka na can na shirin kyanke ne damar kasuwancin da ƙasar China take da ita a tsakaninta da ƙasashe 50 na duniya. To yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Rahotanni daga garin Woro da ke karamar hukumar mulkin Kayama ta jihar Kwara na cewa an gudanar da jana'izar gawawwakin mutane 162 da 'yan ta'adda suka kashe a mummunan harin da suka kai a ranar Talata da ta gabata. Sai dai har yanzu ana ci gaba da ƙirga gawawwaki kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi.
Zuwa yammacin jiya Laraba an gudanar da jana'izar kusan dukkan gawakin da aka gano. Dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar yankin, Honorable Sa'idu Baba Ahmed, wanda aka gudanar da jana'izar wasu tare da shi, ya shaida min cewa.
To yanzu dai yanda nake faɗa maka, daga ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 6 duka jana'izar mutane ne ake yi. Kuma abin da na gani da kaina, mutum 78 ne muka yi jana'izan su, kuma akwai saura har yanzu don ana kawo su batch by batch ne. Akwai ma inda aka sa mutum tara, to wannan mutum tara duka gida ɗaya ne aka iske su a cikin gida aka kase su dukansu.
Dangane da halin da ake ciki a garin, wata mazauniya garin ta ce.
To gaskiya garin nan yanzu ba da irin yadda mutanen nan suka yi mana, ba a cewa komai, domin irin tashin hankalin da muka ga jiya sai dai adda irin yankan ragon da aka yi mutane, hatta gidan sarkin garinmu an ƙone, an yi ma mutane kaca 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 kai. Amma dai akwai jami'an tsaro, an tura 'yan banga da sojoji da 'yan sanda.
Bayanai na cewa 'yan ta'addan sun kuma yi awon gaba da mutane da dama daga garin, lamarin da Honorable Sa'idu Baba Ahmed ya tabbatar.
Zuwa yanzu dai abin da muka ji, mata da ƙananan yara ne suka ɗauka, dukansu 38 sun wuce da su.
Tuni dai aka tura jami'an tsaro zuwa yankin domin kwantar da hankalin jama'a, yayin da gwamnatin jihar Kwara ta sha alwashin ɗaukar matakan da suka dace don hana maimaituwar irin haka nan gaba. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar yi wa dokar zaɓe ta ƙasa kwaskwarima domin ƙayyade yadda za a gudanar da zaɓe a matakin ƙasa da na jiha da majalisun ƙananan hukumomin ƙasar, kazalika da babban birnin tarayya na Abuja. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ruwaito cewa wannan ya biyo ne bayan nazari na keke da keke da kwamitin majalisar ya gudanar a kan ƙudurin dokar a jiya Laraba. A Najeriya, rashin samun cikakkiyar kulawa ta fannin kiwon lafiya na ci gaba da zama babbar matsala a ƙasar. Rashin samun kulawa a kan lokaci da kuma rashin ƙwarewar jami'an kiwon lafiya ko kuma sakaci su ne ababen da marasa lafiya ke ta ƙorafi a kai, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Murtala Adamu daga Niger Delta.
Mana kokawa ta yadda ake samun yawaitar sakaci a cibiyoyin lafiya, musamman a fannin ɗakunan tiyata na haihuwa. Grace Koko ta shaida mun halin da ta tsinci kanta yayin da ta je haihuwa a asibiti.
Lokacin da aka yi min aikin tiyatar haihuwa, likitoci sun manta auduga a cikin mahaifata. Na kasance cikin damuwa sosai, sai daga baya sai suka sake aiki suka cire ta domin ta haddasa min zubar jini mai tsanani.
Ana danganta wannan sakacin da likitoci ke yi da rashin ƙwarewa kan aiki. Sai dai likitoci na cewa suna fuskantar yawan aiki fiye da kima da kuma ƙarancin kayan aiki, kamar yadda Dr. Jennifer Igwe ke cewa.
Akwai abubuwa da yawa da ke haddasa hakan, amma akwai yanayin da ke sa sakacin aiki ko kuskure. Akwai ƙarancin ma'aikatan lafiya saboda yawan aiki, ba albashi ingantacce, ga yawan shiga yajin aiki.
Kowane irin mataki gwamnati ke ɗaukawa don magance wannan matsalar? Dr. Henry Egbe Ayo, kwamishinan lafiya na jihar Cross River, yana mai cewa.
Ana fuskantar matsalolin da suka hada da har rasa rayukan mutane sakamakon sakacin ma'aikatan lafiya. Gaskiya ne mutane da yawa sun sha wahala saboda irin waɗannan lamura. Gwamnati tana ƙoƙari domin tabbatar da ta samar da kayan aiki da yanayi mai kyau. Ya kamata ma'aikatan lafiya su ɗauki aikinsu da muhimmanci.
Al'umma na kira ga hukumomi da ke da haƙƙi kula da lafiya da su kawo ƙarshen wannan matsalar don guje barazana ga asarar rayuka. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
To, wakilan gwamnatin Kamaru sun gana da takwarorinsu na matatar man Dangote ta Najeriya da zumar ƙulla yarjejeniyar kasuwanci, la'akari da yadda ƙasar take fuskantar koma baya a ɓangaren samar da wadataccen man fetur. Lamarin da ya haifar wa ƙasar bashi na sefa biliyan 479, ƙoƙarinta na neman cike giɓin da ake samu kenan.